Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Malamin bogi kashi na 20. Wata mace kuma 'ya'yan kishiyarta da ta fitar daga gidan mijin ta bar 'ya'ya, su kuma su ne suka tsone mata ido. Shi ya saka sai ta bi malamai ta raba su da uban, su dawo su zama abin tausayi, uban bai damu da su ba. Suke yawo a gari kamar ba su da kowa. Ga su nan dai barkatai, haka suke zuwa su ba shek kuɗi ya ba su magani. Ko nawa ne sun gwammace su ba da in dai buƙatarsa za ta biya. Kowa dai da neman duniyar sa yake, ana mantawa cewa ba nan duniyar za a dawo ba. Malaman ma da ake bi da bokaye su ma suna da tasu matsalar da damuwar da ba su da maganin magance ta. Amma maimakon a mayar da lamura ga Allah, sai a tafi kai kuka wajen bawansa. Ba kowane malami ba ne yake malam, wani ma bai sanya zai bautawa Allah ba, amma yana kiran kansa da sunan malam. Wani yana lulluɓa da rigan malamai na sunna, wanda iyaka su faɗa maka addu'o'i da azkar na yayi damuwa da baƙin ciki da kuma samun mafita a lamura. Amma wani wanda bai san komai bai zo ya kira kansa da malam ake zarya wajensa yana ba da magani. Wani ma batar da kai zai yi. Yanzu kamar Sheikh da bai san komai ba, ƙasar gumin jahili mara sana'a da aikin yi. Ya zauna ya tunanin samun mafita, ya hangi hanyar samun kuɗinsa kawai ya yi ƙaryar malanta. To ga shi kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, duk da cewa ƙarshen alewa ƙasa. Haka ya karɓo magungunan ya taho, amma tun da ya koma gida sai tattara tunanin maganar malam ya ajiye a gefe, dan dama bai sa aka ba, in ji ɓarawon tagiya. Rama ce zaune tana kallo, tun da dama garin ba su da nefa, amma kuma inji wuni yake ya kwana yana yi. Yanzu kan momi ta zuga ta akan dole ma mai gari kar ta bashi fuska. Ganin ko dan tana garin wai zai ke neman wata buƙata ko taimako a wajenta. Hakan yasa ko gidansa ba ta zuwa, wai larura ce ta saka take zaune a ƙauye. Amma daga mijinta ya gama za su tashi daga zaman ƙauyen. Domin dama kalar ƙasar Turai ce da ta Larabawa. Kallo take tana danna waya, yau kusan sati 2 kenan da auren, duk da shi na iya bakin ƙoƙarinsa na ganin ya toshe duk wata kafa da za ta fallasa asirinsa. Amma kuma abin mamaki dai sai take masa wani kallo na daban. Akwai ranar da tana lambu tana shan iska, shi kuma yana ɗakinsa. Bai san za ta shiga ɗakin nasa ba. Tana duk da shiga ta je yana magana a waya, duk da bata san da waye yake wayar ba. Amma in ba ƙarya kunnuwanta suka yi mata ba, tabbas Hausa ta ji ras a bakinsa, ma'ana babu wannan lankwasar larabcin. Duk da ba ɗaga murya ba, ita dai ta jawo sai sak. Sai dai tana turo ƙofa kuma sai ta ji ba irin wannan magana yake ba. Hakan ya haifar mata da kokonto a zuciya. Amma da ya gama wayar ta tambaye shi, sai ya musa da haka. Yana cewa sai dai kunnenta ne ya ji ba daidai ba. Amma shi ya wasu ma da ya tsince ta sama taka. Banda yanzu ma da yake zaune a cikin Hausawa, ai da Hausarsa ma ba ta fita. Haka dai ta yadda ba wai don ta gamsu ba, amma dai tana kokwanton shin kunnen nata ne ko kuma shi ne ya ɓoye mata. Sannan wani abu dangane da shi da yake ɗaure mata kai shine, ko kaɗan baya yadda take taɓa masa gashin kansa. Ita tana ƙaunar daga tana shafa wannan lallausar sumar tasa. Amma kuma da farko ma sai yake cewa su a ƙasar Larabawa suna da doka, wacce idan mutum ya yi aure mace ba ta yawan taɓa masa gashi har sai ta haihu za ta ke taɓawa, amma ba ko yaushe ba. Shi kuma Sheik ya yi hakan ne gudun tonuwa asirinsa, saboda ya lura ko a zaune suke da ita, ba ta da wajen taɓawa sai gashin kansa. Yana tsoron a samu akasin lissafi wata rana. Abubuwa dai barkatai sai dai ba ta nuna masa, sai dai tana kokwanto a zuciyarta. Wani abu mamaki ma har yau bata san wani mai yake shafawa ba. Ko a ɓangaren ta yi wanka, sai ya taho ɓangaren sai ya ce zai shirya a can. In kuma ya shirya za ta ga alamar ya shafa mai. Amma in ta zo ɗakin ba za ta ga man da ya shafa ba. Saboda hatta wani mai mai kyau ba na bilicin ba, mai tsada ne da ta bashi. Amma ta lura kamar ma ba a taɓa man. Kawai dai yana ɗan yin wasu abubuwan da ba sa gamsar da ita. Sai dai kuma koda tana tunani irin wannan, daga ya zo wajenta sai ta ji kawai sansa ya wanke kowane zargi a ranta. Zama ta gyara akan kujerar tana ci gaba da latsar wayar. Kiran Mumi ne ya shigo ta ɗaga. Mumi ta ce, "Hello Balarabiya, mata Balarabe." Dariya mai sauti ta ita ce, "Ai Mumi abin sai wanda ya gani. Na matsu mu je garin mijina in ga ƴan uwansa. Kullum yana faɗa min idan sun miya suna ta tambaya ta. Sun matsu mu je. Idan kuma su suka fara zuwa mato." Wata shewa Mumi ta saki tana jin wani daɗi na cewa lalle ƴarta ta yi dacen miji, kuma ta yi dacen dangin miji masu santa. Ba irin Hausawan dangin miji ba da za su kafa maka ƙahon zuƙa su ji sun tsane ka, komai kai baka iya ba. Mumi ta ce, "Ai Rama, duk ranar da kuka tashi tafiya, ni din ma ban ga ta zama ba, wai an saci ɗan ɓarawo. Dole in bi ku in tozali da dangin mijin naki. Ni na matsa ma a ce kin samu juna biyu, ko sa yi farin ciki biyu. Saboda dole in kuka je can duk wata dukiya da take mallakinsa da kadarorinsa ke za a mallakawa, tunda ke ce iyalinsa." Sosai Rama take jin daɗi, duk da tana mamakin yadda ko da yaushe idan ta ce Sheik ɗin ya bata mamarsa ko wani daga cikin ƴan uwansa su gaisa, sai ya kama mata hanya hanya.
Wani lokacin ma ya ce idan ya bata ma ai ba za su iya cewa komai ba da Larabci ba. Su kuma ba Turanci suka iya ba, ita kuma bata iya Larabci ba. Hakan ya saka ya ce idan suka je can akwai wata na'ura da ake siyarwa, zai siya. Ita amfanin ta idan mutane suna zaune a waje ɗaya, wani bai iya yaren ɗaya ba. To sai a kunna a saka yaren da ake so ta fassara. Daga ɗaya magana za ta fassara wa ɗayan zuwa yaren da ya iya. Wannan magana ta sa Rahama take jin kanta ita ma ita ce, kuma bata takura masa ba, tunda dai in ta je za su ganta. Rayuwa tana tafiya tsakanin amarya da ango lafiya, yana ta kumbiya kumbiya. Sai dai zuwa wannan lokacin bai koma wajen malam ba, saboda baya sani bashi wannan 150,000 ɗin. Sannan kuma malamin ne dama yake siyo masa mayuka da sabulun bilicin da turarurruka. Yanzu kuma komai ya ƙare, amma ya gwammace ya ba da a siyo masa a maimakon ya koma wajen malam. Dan yanzu magungunan ma ya fara sanya aure yana ciro masa wasu sassaƙe da bai san maganinsa ba. Yana haɗawa a maganin. A ce wasu ai shi ma malam ɗin ba da iyawa aka haife shi ba. Ganin mayukansa sun ƙare, sai dabara ta faɗo masa. Ya zo na ya kwafe sunayen man da sabulan da turarruka. Ya ba Audu a ɓoye, cewa idan sun je kasuwar da suke zuwa, ya je shaguna ya siyo masa. Amma a ɓoye kai ya bari kowa ya gani. Dan dama sai dai in Rahama ce za ta gani ta san na me. Amma su mai gari ai ya san ko sun gani ba za su san na menene ba. Shi kuma Audu sai shi ɗin ya ce masa mai ne irin nasu na Larabawa da suke shafawa a can Yemen, kasancewa ba sa shafa basilin irin na Hausawa. Abin mamaki Audu ya dawo masa da kuɗin, lamarin da ya hausa na tunaninsa. A cewa Audu duk shagon da ya je sai a ce babu wannan, sai wasu iri daban. Al'amarin ya damu Shek, don yanzu gaba ɗaya ya kwantale roban mayuka, babu komai a ciki. Abin da ya ƙara hauhawar tashin hankalinsa shine yanda gilas ya fara fito masa a gefen fuska, wato wani dabara dabaran baki ne da yake fito masu shafa man bilicin. Hakan ya sa Shek ya koma yake naɗa hirami a fuska, ba komai yake rufewa ba sai wannan gilas ɗin na fuskarsa. Da yake ita kasuwar sati-sati take ci, don haka sai an yi sati guda ne Sa'udin za su ƙara zuwa. Da daddare da za su kwanta, sai Shek ya cire wannan naɗin hiramin. Ya ce saboda yana so ya tashi ibada da daddare. Ita kuma Rahama da ta yi iyayinta ganin ba zai cire ba, sai ta ƙyale shi. Amma kuma ranta ya soso, don ita ana tunanin yana rufewa ne don kar take taɓa masa gashin kansa. Abin da ya ɓata mata rai babu wani sallar dare da ya tashi, sai da asuba ya yi wanka ya tafi masallaci. Gashi tun da ta zo gidan nan ba su taɓa wanka tare ba, sai dai kowanne ya nasa daban. Idan ta tambaya sai ce wai rashin sabo ne, shi bai saba da yin wanka da wani ba. Haka dai nata wankan ta ya sallah, bayan ya dawo ya koma ɓangaren sa. A tunaninta ko addu'o'i yake da karatun Qur'ani. Sai ta kwanta a ɗakin da take bacci. Sai wajen ƙarfe 8 ta fito ta nufi ɗakin nasa, sai dai tana tura ƙofar. Sai ta fara jin minsharinsa. Mamaki haɗe da al'ajabi ne suka tarnike ta. Tana buɗe ƙofar ta gan shi yayi ɗaiɗai yana sharar bacci. Sannan kuma wannan hirami da take ta fatan ya cire, ya ƙi ya sunce daga naɗin da yayi, ya kama wajensa. Ƙarasuwa ta tsaya tana ƙare masa kallo. Bakinsa buɗe yana munshari. Dan sun kwiwa ta yi, gaban ta ya buga da mugun ƙarfi. Sakamakon taban da ta gani a gefen fuskar Sheik. Sosai wajen yayi baƙi. Idanu ta ƙura masa, hankalin ta yi mummunan tashi. Gabanta yana faɗuwa, da kirda da kalmomi ta ce, "Sheik." A gigice ya tashi, jin wani uban kira da ta ƙwalla masa. Tashinsa zaune, duk yana jin kamar bai ware daga baccin ba, amma kuma tabbas hankalinsa san bai kai kan cewa wani abu ta gani ba. Abin da mara gaskiya ko a roba me yake. Shi a tunaninsa ko wani abu ne a cikin asiransa da yake ɓoyewa aka samu labari. Hakan ya saka ya tashi ɗin sai yake kallon ta a ɗan firgice, ina jiran ya ji wani laifi yayi. Shi da take lallaɓa shi kamar kwai, ba ta son ɓata masa rai. Amma yanzu take masa wani kira mai saka mutum a damuwa, kamar dai ana zargin ka. Ba ta ce masa komai ba, amma dai yanayinta ya nuna tsantsar tashin hankali. Bai gama kiɗimewa ba sai da ya ga ta ƙura wa fuskarsa idanu. Sannan idan har ba ƙarya idanunsa suka yi ba, ya kama ƙwalla ce a idanunta. Sai a lokacin ƙwaƙwalwa ta kai masa saƙon cewa ko Hirami ne ya cire ne. Da sauri ya kalli inda yake, aiko ya sauke idanunsa akan Hirami. Shi kansa bai san lokacin da ya rarami Hiramin ba, ya shiga ƙoƙarin naɗawa. Ina fatan Allah ya sa dai bata ga taban fuskarsa ba. Idan kuwa haka ne tabbas yau ya ga fallasa auren bashi. Cike da takaici ta ce, "Sheik, menene a fuskarka? Dama wannan dalilin ne saka kake kin cire Hirami? Shin menene gaskiyar lamari? Kuma wane ne Sheik? Menene asalinka?" Tambayoyin su ruɗa masa ciki, irin ruɗin da ya ji cikinsa ya ɗauki ƙugi. Tamkar dai kashi gudawa ya matso shi. Ya rayuwarsa sai ce wannan ne karo na farko da ya shiga tsananin tashin hankali da ruɗu a lokaci guda. Duk da ya san a garin ya sha shiga damuwa da halin tsoro na aljanu da sauransu. Amma dai wannan yanayin na yau na daban ne. Sai dai yana fatan hakan ya zama ba a zahiri ba ne, yana fatan hakan ya zama mafarki. Shi kansa ƙoƙari yake ya samo wa kansa nutsuwa, amma abin ya ci tara. Shi kansa ya manta ya ma ake samo da kai nutsuwa, bari har ya samo wa kan nasa.
Amma dai saboda tsabar ya ƙware a fagen yaudara da iya ƙarya, sai ya sunkuyar da kai. Har sai da ya kusan minti 3 bai ankara ba ya ji ta ce, "Ina tambayar ka kayi shiru." Yana ɗauko kansa sai ta ga hawaye. A ɓangaren mace mai zuciya mai rauni, sai ta ji jikinta ya yi sanyi kaɗan. Duk da haka kawai gani take yi idan har zarginta ya zama gaskiya, to babu shakka shakku ne shi za ta yi ƙurmus, duk da tana tantama hakan. Ta fi zaton dai ko wani akasi aka samu. Sai dai bari hawayen ya wadaci idanunsa, yana zuba wani yana bin wani, sannan ya ce,
"Haba Rahama, haba Rahama. Yau baby baby? Ashe dai idan wani abu ya faru da mutum wanda yake tunanin zai share masa hawaye shine wanda zai fara zama sanadin zubar hawaye?"
Ya tambaye ta yana kallon ta. Sai ta ji kamar dai ta masa mummunar fahimta ne. Wata zuciya tana mata nuni fa da ta saurari uzurinsa. Kafa ta yanke hukunci cikin fushi. Ganin sakonsa ya isa, wato ya lura tausayinsa ya sauka a saman fuskarta. Kuma ya tabbatar cewa har zuciyarta ta ji tausayinsa, saboda ya san tabbas soyayya tana saka tausayi, ya ci gaba da cewa,
"Hakika na haɗu da fitinar aljanu, suna so sai sun yi yadda suka yi domin su kawo min tangarɗa a komai da nake yi don taimako. Su kawo min baƙin jini wajen masoyiyata da mutanen gari. Shi ne fa suka same ni, suka ce ni ba taƙi mata daga ƙasar Larabawa ba. Na zo garin nan na hana su sakat ina shigar musu hanci da kundine ba. To bari su mai da ni baƙin fata, ai kowa zai guje ni."
Hawaye ne suka sake kwaranya daga idanunta. Gaba ɗaya ta karaya tana tausayin mijinta. Duk da ya ce mata kuɗaɗen da mutanen gari suke bashi babu abin da za su masa. Kawai yana karɓa ne saboda babu kyau mai da hannun kyauta baya. Sannan idan ya tashi tafiya ƙasar su ma rabar da su zai yi. Shi saka ta ɗauka shi duk malintan nan kawai taimako ne yake yi. In ba ka ba ya baro ƙasar Larabawa ya zo ya ƙare a ƙauye? Ganin hawayen ta yana zuba, sai ya ci gaba da ƙwaƙulo hawayen da zai fi nata yawa, ya ce,
"Ai tun ranar da suka mai da ni baƙi tamkar bayan tukunya, haka duka jikina ya koma. Kwana ne ina sallah ina tofa addu'o'i a jikina da karanta Alƙur'ani. Kina bacci baki sani ba. A ƙarshe dai fari na ya dawo, amma saboda shu'umanci na aljani, sai suka bar min wani baƙin tabo a gefen fuska. Bai dan komai ba sai dan su saka kokonto a zukatan mutane. Haka ne suka na fara ɓoye tabon nasu don kai kowa ya gani, saboda ban san me zai ce ba."
Ya ƙarasa faɗa yana ɗora hannunsa a saman nata. Wani tausayinsa ya kama ta, sai ta ji ashe ma yana da gaskiya. Ashe ma ba abin da take zato ba ne. Hannu biyu ta saka ta rungume shi bayan ta zauna a kusa da shi ta ce, "Haba baby, ni da ka sanar da ni zan fahimce ka, amma ka zauna kana ɓoye min abu, haba. Ai ni da kai abu ɗaya ne." Wani sanyi ya ji a ransa, ya saki ɓoyayyen murmushi a ransa ya ce, "Mata kenan. Kuna da wuyar sha'ani, amma kuma babu shan wahala wajen yi muku wayo ko kuma kama zuciyarku." Shikenan sai ta manta da wannan batu. Ya zama idan yana gida ma sai ya cire hiramin, in kuma zai fita sai ya naɗa. Amma duk da haka, wani lokacin in suna tare tana kallon wajen, sai daga kamar dai glass ne irin na masu shafa mai. Ba iya nan abin ya tsaya ba. Ta lura ma hatta fuskarsa da fatar jikinsa duk sun fara duhu. Babu farin nan irin tar ɗin nan wannan da har yake ɗaukar idanu. Sai dai kuma ganin ya mata bayani sai bata sake tambayarsa ba. Amma dai idan ta ci kokonto sai take tunanin shaiɗan ne yake son haɗa su. Da ranar kasuwan nan ta zagayo, Audu ba shi da lafiya. Hakan ya sanya Shek ya ce wa mai gari yana so shi ma ya bi jama'a kasuwa saboda yana son ya ga gari. Mai gari bai kawo komai ba, ya masa fatan alheri. Malam Liman ma yana ta ɗaga masa hannu suka tafi. Shi kaɗai aka saka a gaban mota hayar da aka ce ba za a saka wasu ba, saboda shi bai saba da hawan motar su cakuɗe da mutane ba. Da yake babu motar Rahama a gidanta, ta sa an aiko direba ya tafi da ita Abuja, za a mata gyara. Da ta ce ya bari a maido mota, sai ya ce ya fi son ya tafi a mota haya. Shi ma na son jinya talakawa suke ji. Ita dai bata hana shi ba, sai dai ta ɗauki alƙawarin idan ya dawo sai an ƙone kayan jikinsa. Kasancewa ya zauna cikin talakawa kuma 'yan ƙauye a mota ɗaya kuma da kayan. Ya yi neman duniyar nan ya rasa allurar da ake masa, sai wata daban aka masa ta bleaching ɗin. Sannan hatta mayukan bai samu nasa ba, hakan ya saka ya siyo wasu daban. Har da na cire glass ɗin nan, duk ya siyo. Ransa fari ƙal ya dawo daga kasuwa. Sai ya fara shiga ɗakin sa yi musu maɓoya, sannan ya je wanka ya sauya kaya. Rahama ta saka shi ya ɗauko kayan da ya je kasuwar da shi. Ta ba aiki ta ce ta silla mata su a wuta, su ƙone. Ko ita Rahama sai da ta saka leda a hannunta sannan ta ɗauki kayan. Duk dan tsantsanin 'yan ƙauye da talaka. Ganin abin da take, Shek a ransa ya ce, "Allah kawai da ɓacin rana Rahama. Amma dai gwara ki rungumi talauci da ƙauye, duk wanda yake aure talaka ne." Amma kuma dai yanzu tun da ɗan kuɗinsa duk da ba su taka kara sun karya ba. Shek hankali ya kwanta domin ku ya samo sabbin mayuka.
Wanda yake ganin sun fi ma wanda malam yake siyo masa aiki. Tarfarinsa ya dawo, tabo ya ɓace. Bayan sati guda Rahama tana zaune sai ta ji zuciya tana tashi. Kafin wani lokaci amai ya taho mata. Hakan ya saka ta shiga ban ɗaki ta yi ta amai. Da ta fito ta kira Mummy take faɗa mata. Dan Mummy ta shiga hamdala tana murna har da rangaɗa guda. Tana ta cewa yanzu ne Rahama ta kama gida. Dan abin nema ya samu. Inda da alama ciki ne da ita, amma sai ta ce Abuja likita ya duba ta. Ko da Shake ji batu sai murna ta ƙaru, yana ta jin daɗin cewa 'yan masu kuɗi za ta haifa masa ɗa. Bayan an yi haka da kwana 2, sai kuma matsalar man bilicin ta kunno kai, domin wasu ƙuraje ne manya-manya suka fito wa shiga fuskar sa birjik, babu masa tsinke. Rahama ta yi mamaki, har sai da ta ce ya ɗauko mata man da yake shafawa, saboda ta san tabbas wannan wani mai ne ya saka masa wannan ƙurajen. Amma bata kawo ciwa na bilicin ba ne, duk da hakan ya bayyana, amma dai ba ta son zargi a zuciyarta. Shek da ya shiga ɗakin sai ya ɗauki man da ta bashi, ya je ban ɗaki ya tsiyayar, ya kora da ruwa, ya rage kaɗan. Dan da tabbatar shi ke shafawa ya kai mata, amma da ta gani har ana amfani da shi, sai ta yi mamaki. Saboda ta san wannan man baya saka komai, sai dai bata sani ba ko fatarsa ce ba ta son mai irinsa. Haka dai manyan ƙuraje suka ƙi jin magani gaba ɗaya. Ciki ya rasa sukuni, don yanzu hatta mutanen gari sun lura da ƙurajen. Don a hannayensa ma yanzu ake gani. Sai dai ya shara da ƙarya ya ce shafa aljanu ce. Bayan ta je Abuja an yi gwajin ciki, aka tabbatar da cewa juna biyu ne na tsawon sati 3. Murna sosai ta ƙara a wajenta. Ta samu Shek wasu magunguna na ƙuraje. Sai dai da ya amfani ƙurajen suka fara mutuwa sai suka bar shi da tabo, suka sanya shi baƙi. Daga ya shafa man da ya siya kuma sai su ƙara fitowa. Ya fara tunanin ko da ya je wajen malam ya bashi kuɗin nan, ya bashi ya siyo masa mayukansa na asali. Amma son kuɗi bai sa ya je ba. Bayan sati ɗaya, sai yake na jiran ta su fita. A cewa tana son ta fita ta gewaye gari, ta ɗan motsa jiki. Haka suka fita suka yi ɗan yawo, suna hanyar dawowa lokacin wata iska ta taso. Iskar da ƙarfi ta taso sai da suka zo tsakiyar gari wajen gidan mai gari. Mai gari na zaune da mutane da su malam lema, daga can gefe ma ga jama'a can. Tasowar iskar mai ƙarfi duk da ba ta da ƙasa, amma dai bishiyoyi suna kaɗawa sosai. Hakan ya sa ledoji da sauran abubuwan da iska ke ɗagawa suka tashi. Rahama ce wani ice ƙarami ya riƙe mata ƙasar rigar jikinta. Shake Sufiya zai cire mata. Sun kyawar da ya haka, ya daidai da iska ta fuski hular gashin kansa ta Larabawa. Ta ɗaga ta sama. Rahama da take jira ya cire mata kafin ta ɗago, ta ga kamar ɓatan dabo. Babu gashin nan mai santsi, sai wani baƙin kai mai ɗauke da wata suma cibiri-cibiri kamar hammata tsinannu. Wani tashin hankali ne ya tarar mikiya a zuciyarta, jikinta ya duka da ƙarfi. Shek bai san abin da yake faruwa ba, ya ɗago yana cewa,
An cire miki icen taurariyar mata.
Ganin idanunta a zare tana masa kallon tuhuma. Ga sauran sajen fuskar nan ya daddaye bai gama fita ba. Haka gemun ma ya ɓanɓaro ya koma kamar jelar ɗan akuya, da sanadin hular ta cire. Mai gari tsaye ya miƙe a inda gaba ɗaya jama'a wajen suka rufa masa baya wajen tashi tsaye. Kowa baki sake yake kallon abin al'ajabi. Shek sai lokacin ya lura da razanar kowa, jin wata iska so so tana shiga tsakiyar kansa. Da sauri gabansa yana faɗuwa ya saka hannu biyu ya taɓo tsakiyar kansa. Hannayensa a kansa da sauri ya kai ya taɓo haɓarsa. Wanda yana taɓawa sai ga gemun bogin ya biyo hannunsa. Idanu ya rintse yana jijjiga kai da ƙarfi, ko Allah zai saka ya farka daga mummunan mafarkin da yake. Sai dai jin har lokacin babu wata alama da za ta nuna masa cewa a mafarki abin yake faruwa. Hakan ya tabbatar masa da cewa lallai wani al'amari mai girman gaske yana shirin faruwa. Lamarin da bai taɓa zaton faruwarsa ko da a mafarki ne ba. Amma kuma yau gashi al'amarin yana shirin kwaɓe masa. Yana ganin ma cewa babu tsimi babu dabara, domin gaba ɗaya kansa ya kulle. Ya rasa wani irin tunani zai yi. Bari ya samu wata hanya guda ɗaya kwakwara da zai fanshi kansa. A hankali ya shiga ƙoƙarin buɗe idanunsa saboda yadda yake jin iskar tana kaɗawa. Tunaninsa ko dai mafarkin da yake iskar ta tashe shi daga bacci. Sai dai ɗan buɗe idanun da ya hangi Rahama tsaye. Fuskar nan ta tamka an sanar mata da mutuwar uwar da ta haife ta. Da sauri ya mayar da idanunsa ya rufe. Hannunsa har lokaci na riƙe da wannan gemun bokin da ya faɗo a hannunsa. Ji yake a halin yanzu ko da aljani ne zai fanshe shi a wannan halin, zai biya shi koma menene. Kai ko da a ce bauta zai yi wa aljanin, wato hidima a tsawon shekara guda. Amma dai da alama tusa ta ƙare wa godari. Rahama zuci ta ɗaga hannu ta kwaɗa masa wani uban mari. Wani gar ya ji a fuskarsa. Da farko ma ya ɗauka su ma yi, ashe dai tsabar zafin marin ne. Da sauri buɗe idanunsa ya sauke akan hular gashinsa, wacce take a can yashi. Rahama duk da ta mare shi kuma tana jin takaicin taɓa fuskarsa, domin ganin tsakiyar kansa ya fahimtar da ita wane ne shi.
Sannan sai a lokacin abubuwan da suka sha faruwa da dama suka shiga faɗo mata, saboda ta san tabbas akwai lauje a cikin naɗi. Cike da takaicin ganin yadda hannunta ya fito a fuskarsa, amma saboda ƙarfin hali faɗa da mai gari na sallah, sai shi ke ƙarfin haɗo wasu kalmomin, wanda yana zaton idan ya furta su za su yi saurin ciko zuciyarta. Ta hakan ne zai samu damar shi ƙoƙarinsa kamar yadda ya saba. Cike da bari da ce murya ya ce,
"Baby, laifin mene miki da hannun cancanci wannan hukunci?"
Ya faɗa yana ƙwaƙulo hawayen yaudara. Hakan ya daidai da ƙarasuwar su mai gari da Suleiman da sauran mutanen da suke wajen. Mai gari bai furta komai ba, domin kansa ya ɗaure. A hankali ya taku biye sun ya ɗauko hular Shek ta wogi, wacce ta cire. Yana jin kamar ya fasa ihu, don yanzu ko da mutum mahaukaci ne ba sai an masa wani bayani ba. Hankalinsa kaɗai ya isa ya faɗa masa komai dangane da Shek. Ba ma iya wannan ba, yadda yake a firgice kuma ya tsuru-tsuru, shi ne zai nuna maka cewa mara gaskiya ko a cikin ruwa sai ya yi gumi. Shek da ya lura yau dokin da ya suko a kansa ya yi zamiya, domin daga mai gari da sauran jama'a, kowa kana ganin sa ba sai an tambaya ba, cewa ya gama gane cewa Shek dai na bogi ne. Iskar da take kaɗawa da ƙarfi ta sassauta domin ta daina kaɗawa ma. A daidai lokacin da yara da manya na cikin gidaje suka fara fitowa zuwa tsakiyar dandalin wajen. Mata suna fitowa daga gida domin ana cewa gari babu lafiya. Mai gari ya gano cewa Shek Balaraban malami ba Balarabe ba ne. Gemu da hular gashin Larabawa yake sakawa. Kansa irin na Hausawa ne. Rahama zuciyar ta zafi take, ta rasa wani tunani za ta yi. Iya fahimta ta gane cewa idan har wannan ba Balarabe ba ne, to lalle ba za a samu wani abin arziki dangane da shi ba. Sai dai kanta ya kulle, ta rasa wani irin tunani za ta yi a kansa. Mai gari ya karasa wajen Shek cike da takaici ya daga hular ya dora masa a kafaɗa. Ina tuno irin yadda yake girmama shi, ina tuno irin abubuwan da ya sha faɗa masa. Ina tunanin yadda idan abu ya faru zai tsorata, ake takai takai da shi, amma kuma daga baya sai ya linke su a cikin maganganu. Duk da bai san menene asalin abin da suka gani ba, suna buƙatar ƙarin bayani. Amma kuma menene akwai wata rashin gaskiya. Domin ganin kan Shek kaɗai ya isa fahimtar da kowa akwai babban magana. Alhamdulillah, to yanzu kar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da kowa gobe da Allah inda zan kamo kashi na 21. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taimaka wa marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.